A ci gaba da gumurzu da ake yi tsakanin ƙasar Amurka, sojin dakarun Amurka da dakarun Iran a Gabas ta Tsakiya, wanda a yanzu haka ana ci gaba da fafatawa tun bayan sati 2 da ta wuce, wanda aka dawo gumurzu, yaƙi ya koma sabo fil, ya koma ɗanye. Wanda a yanzu haka rahotannin da yake fitowa a ma'aikatar Pentagon ta Amurka sun sanar da cewa a cikin makonni 2, wato sati 2n nan da aka ɗauka ana wannan gumurzu, an sheƙe sojin Amurka kusan mutum 100. Wannan labari yana fitowa ne daga ma'aikatar Pentagon ta ƙasar Amurka. Sannan sun ba da sanarwar cewa mutanen kan da suka jikkata a yanzu haka sun haura mutum 100, wa'anda suna nan suna wasu rai a hannun Allah, wasu kuma dai sun ji munanan raunuka, ana nan ana kula da su, ana ceto, ana ƙoƙarin yacce za a ceto rayuwarsu, sun haura haka. Iran dai ta yi rugu-rugu da duk wani sansanin soji na Amurka da yake Gabas ta Tsakiya. Ta yi lugudan wuta sosai a wa'annan sansanonin, inda sai da ta kai ga dakarun Amurkan nan suna ƙoƙarin neman mafaka a otal-otal, sakamakon rufe ido da ita Jamhuriyar Musulunci ta yi, ta dinga ɓarin wuta a nan. Sannan idan muka dawo Afirka kuma, a yanzu haka an yi wa sama da soja 50 na ƙasar Mali kwanton ɓauna. An yi musu kwanton ɓauna wanda ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai musu wa'annan hare-hare na kwanton ɓauna a wani gari can yankin da yake da arzikin ƙasa kamar gold, wanda wannan yanki a nan abin ya faru, wanda kowa ya san cewa a yanzu haka babu tashin hankali yanzu a Afirka, musamman ire-iren ɓangaren Najeriya, a Nijar, ko da yake ma na Nijar da sauƙi, irin su Mali, Burkina Faso da dai ire-iren wa'annan ƙasashen. Babu tashin hankali da ake fuskanta irin wannan ƙasashen a ce wai ana haƙan ma'adanai irin na gold. Ana yin abubuwa sosai, ana rikici ne sosai ake yin a wajen tsakanin sojojin ƙasashen da kuma 'yan ta'adda sakamakon wannan haƙa da ake yi na gold. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da mutum biyu masu kawo rahotanni akan al'amuran yau da kullum, AY Arab da Dr. Bawa Ƙadiri, a ji duk ƙarin bayani akan wannan.
Pentagon ta fitar da sanarwa cewa a wannan makonni 2 ɗin nan da aka sake sabon komawa wani sabon filin fafata yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika, Pentagon ta fitar da sanarwa cewa an jikata sojojin ƙasar Amerika kusan guda 100 a cikin makonni 2n nan kenan, wanda banda wa'anda suka mutu aka yi bandan su suka riga suka bakunta barzahu, wa'anda kawai aka jikata wanda suke kwance a ƙasa suke neman taimakon gaggawa, ma'ana kenan suna wani tsaka mai wuya, rayuwa ko mutuwa kenan, su ake magana. Wurin kusan guda 100 suna kwance a yanzu haka, wanda ƙasan Iran ta yi raga-raga da su a gabaki ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya, duk inda military base ɗin ƙasar America yake a Gabas ta Tsakiya, inda Iran ta kai hare-hare kenan, ta shafa sojojin ƙasar America a wannan yankuna ɗin. Wanda har yanzu haka Iran tana duba yiwuwan cewa za ta fara shiga cikin wasu military base a yankin Middle East ɗin nan domin ta fatattake military base ɗin ƙasar America a wurin ma, domin ta kore su, ta ƙwace wannan military base ɗin ya dawo ƙarƙashin ikonta. Dan especially ƙasan Kuwait, Iran ta fara tunanin cewa za ta ƙwace military base ɗin ƙasar America da ke cikin ƙasar Kuwait yanzu hakan nan. Kai da ruwan drone kawai Iran za ta iya tasan wannan military base ɗin kuma ya dawo ƙarƙashin ikonta.
Assalamu alaikum. Akwai wani mai bibiya ta daga yankin Talhamdak, wato a ƙasar Mali, wanda ya turo mini da message a inda yake cewa wato me ke faruwa ne a wannan yanki, inda ya ce shi daga Najeriya yake, inda suka tafi wato saboda ta'addanci da ya shi dan wajen ɓangaren Borno ne. Ya ce suna da yawa wanda suka tafi wannan yanki a inda suke wato harkar wato haƙan gold.
Ya ce ya baro wannan yanki na Borno saboda ta'addanci da yadda ake kashe mutane da sauransu, wanda ya gudun hijira ya tafi wannan wuri da sauran 'yan Najeriya, inda suka je suka yada zango a wannan yanki na Tel Hamdak, a inda wato yanki ne mai ɗimbar arziki na gold, a inda suke wannan harka na gold. Kuma ga wurin shi ma a ta'addanci ya zo ya addaba wannan wurare, a inda ya turo mini message yake cewa da Allah in yi magana akan wato saboda wato abubuwa da suke faruwa a kai, kuma da kuma irin ya ce akwai mutane fiye da 5,000 wanda daga Najeriya suka taho, yawanci daga ɓangaren Borno, Yobe da sauransu, wanda kuma saura daga ɓangaren Chadi, wanda suka taho wannan yanki a inda suke wani harka na gold, amma kuma suna fuskantar ƙalubale da barazana irin na ta'addanci a wannan wuri, wanda yake ga abubuwa da suke faruwa. To a wannan wanda ya turo mini wannan message din a wannan yanki, dama wato dole ne dama za a fuskanci irin wannan abubuwa. A 2020 ma wannan Tel Hamdak din inda kuke, akwai wani yaƙi da aka yi a wurin da Battle of Tel Hamdak, a inda aka kashe Abdulmalik Droid, wato shine shugaban Alka'ida a wannan lokaci a wannan wuri. Wuri ne wanda yake da ɗanban arziki na gold a wurin kuma kuke, wanda yake kuma kun ga abin da ya faru a kwanan nan, a inda aka kashe, wato aka yi wa sojojin Mali kwanton ɓauna, inda aka kashe guda 50, wanda yake a wani report din an ce har da sojojin Rasha wanda ake cewa African Corps, wanda da ana ce musu wato yan Wagner. To akwai, amma tabbas an kashe sojojin Mali guda 50, amma ba mu da tabbacin a 50 ɗin nan akwai sojojin Rasha. Amma akwai rahoton da ya nuna har da sojojin Rasha a ciki, wani rahoton kuma ya ce a'a, babu sojojin Rasha a ciki. Amma patrol ɗin da sojojin Rasha ne da sojojin Mali suke wannan patrol ɗin tsakanin Gao da Anefis, a inda aka yi masu kwanton ɓauna a Tabrichard. A wannan yanki na Tabrichard, a nan ne aka yi masu kwanton ɓauna, inda aka kashe 50, aka kuma tafi da wajen su 30. Sannan wasu an kashe su a take, wasu kuma an tafi da su, wasu an kashe su a hanya. Wannan kwanton ɓauna da suka yi wato bisa wato haɗin gwiwa da 'yan Azawad, wato 'yan FLA, da kuma su 'yan Alka'ida, wato 'yan JNIM kenan, wanda yake dama akwai haɗin gwiwa tsakanin su, inda suke so su yi haɗin gwiwa don su ƙirƙiri ƙasarsu na Azawad, wanda suke ta fafatuka. To a arewacin Mali, wato akwai yankuna da suka kakama. Mun ga sun kama Kidal wani lokaci da suka kai wannan wato farmaki, inda suka kashe ministan tsaro da ƙasar Mali, wato wa General Sadio, wanda kun tuna, wanda aka kashe shi, Kamala, General Sadio Kamara. To a wannan wuri ya zama ya yi shura a wannan abu. Kuma yanzu wuri da suke so su kama yan wato ina so ku sani, wato wannan wuri dole ku yi taka tsantsan, kuma dole ku haɗa kanku. Suna so su kama Anefis. Idan suka kama Anefis, shikenan, wato arewacin Mali sun gama da ita, wanda ke already sun kama fiye da kaso 80 na Gao. Sannan suna so su kama Anefis, wanda ke a daidai wani lokaci sojojin Mali suke ta ƙoƙarin su ga sun kau da su daga Kidal, sun kau da su daga Gao, sun kuma hana su mamayar Anefis. So a inda aka yi musu kwanton bauna a nan gurin Tabrichard. To a kai da kayo min wannan message din, ku kuna ɓangaren Tel Hamdak. Tel Hamdak shi ma wuri ne da ya shura, kamar da na ce muku akwai da Battle of Tel Hamdak a 2020, inda aka kashe Abdul Malik, wato shugaban Alka'ida a wannan yanki din. To wuri ne mai haɗari, amma kuma kaga kun gudu wajen haɗari a nan Najeriya, Borno, kun kara shiga waje mai haɗari, saboda yadda Afirka ta koma, yadda ake kisan gilla, ga talauci, ga kashe-kashe, ga ta'addanci, sai ka rasa inda za ka yi. Ka gudu don ka je ka tsira da kanka, inda ka je sai ka ƙara faɗa cikin wani wuri. Wallahi da kai min wannan message ɗin na tausaya, wallahi abun ban ji daɗi ba. Shi yasa ga na ƙarewa maka, ban yi bidiyo ba, don ka nemi in yi bidiyo a kai don faɗakar da mutane kuma in jawo hankalin mutane ku samu haɗin kai a wannan wuri. Wallahi da ban samu, ka ga na maka message na ce ya kuke, ina ta bibiya in ji ya kuke kafin wannan bidiyo, saboda akwai bidiyo daban-daban wanda na yi da zan yi a wannan lokaci. Yanzu shi ne samu lokaci ne wannan bidiyo ɗin, wanda yake ina kira gare ku da kuke wannan yankin Tel Hamdak da yankin Tabir Chad da wannan yankin Anefis ɗin. To ya kamata ku yi hankali, wannan yanki ɗin wuri ne wanda lalle lalle su 'yan Azawad da 'yan Tuareg Azawad da kuma su wannan 'yan JNIM ɗin, wuri ne wanda suke so su mamaye shi gaba ɗaya. Wuri ne wanda yake yana da muhimmanci, kuma suna so su mamaye wurin da sauransu. To dole ne ku buɗe ido kuma ku sa kunne, sannan kuma ku samu ƙungiyoyinku ku haɗa kai.
Kuma ku samu lambobin juna, ku riƙa saurare inda yake ku ci gaba da harkokinku. Yanzu dai abubuwa sun zama normal. Sojojin Mali suna bakin iya ƙoƙarinsu don su tabbatar da an samu, wato sun control, wato sun kwato wannan wurin back. To amma abin is not easy, wanda ke mun ga inda suka kama sojoji, inda suke parading sojoji da sauransu. To dole ku kafa ƙungiyoyi, ku kafa ƙungiyoyinku inda za ku riƙa tafiya tare, ku riƙa tafiya cikin ƙungiya, ku riƙa mu'amala, kuna sending messages, kada ku kasance kun rarrabu, wanda ke wani abu ya zo ya faru ba ma fata. Muna kuma muku fatan alheri, kuma muna fatan Allah ya kare ku, Allah ya kare ku, kuma Allah ya kawo sauƙin wannan abu, Allah ya tabbatar da alheri. Kun gudu kun bar Najeriya, kun bar ta'addanci, kun je kun iske wani ta'addanci. Haka Afirka ta koma. It's unfortunate, wanda ke wannan abu, wannan ƙalubale ne ga shugabannin Afirka, wanda ke su sai kamata su tashi tsaye su haɗa kai. Gashi ana ta rarrabuwa a ɓangaren Burkina Faso, a Mali, Turkey sun balle sun kafa AES, wannan ECOWAS gata nan, wanda ke ya kamata a haɗe, ya kasance a dada wannan border patrol ɗin, ya kasance a dada wannan haɗin kan, ya kasance babu zancen wani AES ko ECOWAS da sauransu. Ya zo a haɗa kai a tafafe. Lokacin da Nijar da Najeriya ake border patrol ya daƙile wannan abu, lokacin da AES da su waye duk ana haɗe da abu ne. To ya kamata wannan ƙalubale ne ga wato shugabannin Afirka a haɗa kai don a maganin wannan ta'addanci, saboda Afirka yana ya koma dumping ground. Na yi bidiyo da yawa, ana so a mai da Afirka wajen dumping ground na terror activities already, kuma haka ne, an fatattake su a can wani saurare in su kaka gida Afirka. Allah kiyaye.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki a yanzu kenan, inda mun kawo muku yacca yawa Arab yacca yi ƙarin bayani akan yacca Pentagon ta fitar da adadin sojojin Amurka da aka sheƙe da kuma adadin sojojin da suke cika tare a hannun Allah, ana ƙoƙarin ceton su tun bayan yanzu haka da sati 2 kenan da aka ɗauka da dawowa yaƙi sabo, inda Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi musu wannan ɓarna, ta kai muggan hare-hare sansanin sojin ta irin su Kuwait, Bahrain, Dubai da dai sauransu. Sannan an ji yacca Bawa Ƙadiri ya yi ƙarin bayani akan sojin Mali da aka yi wa kwanton ɓauna da sauran abubuwan da yake faruwa. Fatan mu dai a nan Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya, ya kawo mana zaman lafiya Afirka da ƙasashen musulmi gaba ɗaya na duniya. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.